Alaikum. Wani abu na gani ina cikin analysis shine nake so in gaya wa 'yan uwana domin mu amfana. So wannan wani token ne gashi ya zo support yanzu. Allah mu kalla mu gan shi sosai. Ka ga yanayin juyowar da aka yi da shi. Gashi nan ya sha ƙasa sosai, amma kun ga yanayin tafiyarsa. Gashi nan. Kuma akwai probability yanzu zai iya kuma ɗagawa. Akwai wani manipulation da aka yi a nan. Bari na nuna mana manipulation ɗin da aka yi. Akwai abin da muke kira da fundamental analysis. Shine analysis ɗin da ake yi a nan ka buɗe solscan.io, ka je ka duba token ka feƙe shi har hanjinsa. So wannan token ɗin gashi nan yana riƙe da holders 1,100, 1,104. To mu taɓa holders ɗinsa mu gane. Wannan sai dai ka zama brave a cikinsa saboda ko ka shiga anytime za a iya rikitowa da kai. Ta ina hakan zai kasance? Akwai wayan nan a nan ake ganewa. An ce holder na farko yana riƙe da 3% ko na biyu fa 2.85, na uku 2.2. So abu na farko da za mu duba mu gama shin wannan na gaske ne ko ba na gaske ba ne, value ɗin kuɗinsu kawai za mu ga. Are they similar, suna kamanceceniya? Kaga value ɗin kuɗin. Mun lura wannan na holder number one ɗin nan da na biyun nan kusan Hassan da Usaini ne. 2,800, 2,500 ko? Wannan fa duba 18, 17, 15, 14, 13, 1. Kuma suna da alaƙantuwa. So ta yaya za mu tabbatar? Muna buɗe na farkon nan. Ka duba gani a history ɗinsa, token ɗaya kawai yake holder. Kaga tabbas wannan wallet ɗin dev ce ko ta wani insider wanda yake jira token ɗin ne kawai wani matsayi ya buga shi da ƙasa. Ka gani? Ana duba ka gani. Bari mu ga balance changes. Ɗan da kaga 4 hours ago. Kwasassa kawai yake. So kaga dole sai ka zama smart trader. Abin da nake so nuna mana, idan ka ga irin wannan token ɗin, top holder ɗinsa, abin da za ka duba, is he selling or buying, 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 buying? Kar ka ga an ce holder na farko yana riƙe da wani percentage da yawa ka ce wannan token ɗin ba zan shige shi ba. Wani in ka duba shi ma za ka tarar a loss yake ko a abin da yake wanda shi ta can DEX Screener za mu iya gani minti ɗaya mu ga total ɗin kuɗin da ya siya gaba ɗaya. Wannan za mu iya duba shi. Ta ina za mu ga wannan? Sai muyi baya. Shi analysis ba wani abu bane ba. Idan ka zo gaba ka ja baya. Yin taɓa chart and transaction can ƙasa kenan. Sai na jawo nan, sai na taɓa holders. Yawwa. To daidai tsakiyar nan gurin inda ka san wannan na farkon da muka gani mai hoton gidan nan, address na farko babu. Address mai hashtag na biyun nan shine address ɗinmu. So za mu yo baya kaɗan. Sai mu zo kan transaction. Sai mu taɓa shi. Kan transactions. Yawwa. Ka gani tun da aka ƙirƙiri token ɗin nan, siyansa kawai yake yi. To taɓa ka gani. Ka gani? Yanzu yana riƙe da 3,000. Ya sai kai na 3,160, dala 3,160. Amma yanzu kuɗinsa yana reading dala 2,500. Amma he is still buying. He is still buying. He is still buying. So wannan ba matsala bane ba gaskiya. Kawai ka sa a ranka cewa zai iya dumpa token ɗin nan a duk lokacin da ya ga dama. Amma kuma ai yana loss. Kuma me yasa ya riƙe shi? Tun da ya riƙe shi to akwai wani abu a ƙasa. Ko wani target ɗinsa da yake da shi.
Ko wani abu da suke so su suke su kori mara mai tsoro. Kai aikin ka to a wannan token, irin wannan token ɗin, kar ka zo neman XX, zo ka nemi percentage ka gudu. Wannan shine shawara da zan bamu a irin wannan. To kaga, to amma kuma ai token ɗaya ai ba zai bamu abun nan. Wannan kai mutum ɗaya ba zai tabbatar mana da za mu shiga ko ba za mu shiga. Dole sai mun koma. Mun zo kan one ɗin nan gefe EXP Explore kenan. Mu buɗo can ciki mu ga abin da muke so mu gani. To gashi nan za mu buɗe. Ina buɗe shi. Ai already na duba na farko ko? So yauwa, sai muga shi na biyun nan nawa muka ce ne ma yake riƙe da shi? 2.85. Kowane token da irin yadda za ka yi analysis ɗinsa. Ba zai yiwu kawai don ka ga an ce holder ɗaya yana riƙe da wani percentage da yawa da ya kai 2 zuwa 3 ka ce za ka ji tsoro ba. A'a, abin da za ka yi, bibiye shi ka ga loss ɗin, amma loss ɗinsa ya kaca kaca. For example, yanzu wannan wanda ya sai na $3,000 nan. Sa misali yanzu mu je mu duba mu ga yana reading $500 kuɗinsa. Fatan dai mun gane. To yanzu bari mu buɗe na biyun mu gani. Wannan siyan ba shi ba, wannan yawan percentage ɗin ba shi ba ne ba, ya behavior ɗin mai token ɗin take. Da mun shiga mun ga, kun ga token ɗin ai yayi sama ya dawo ko? To da mun buɗe wannan holder number one ɗin mun ga ai yana yin saman nan sai ya zo ya faɗo, to sai mu ce question mark. So amma idan ya kasance ka ga token irin wannan, kaga kamar wannan, ga wani holder nan yana riƙe da five token, sai mu taɓa mu ga wani token yake riƙe da su. Dan Allah kalli gold stock, copper stock, silver stock, wonk, oil waye. Kana gani ka san wannan dev ne. Ya za a ce token ɗin da yake riƙe da su da iri ɗaya ne. Gold stock, waye stock, waye stock, waye stock. Ka gane? Sai ka je ka dubo shi shi ma. Sai ka tafi ya take da suna, ka tafi ta cikin next cleaner ɗinka, ka yi back shi ka ga ya yake. To a haka a haka idan muna irin wannan deep research ɗin a hankali a hankali, kai kamar guda shida, guda bakwai, takwas, tara. Yanzu ba na duba wannan ba, sai ka dawo baya. In ka duba number four ɗin nan kenan za mu buɗe. Shi ma sai ka duba shi ka gani. To ka gani. Kaga wannan ba sai an gaya maka waye ba ne ba. Yana riƙe da token 59. Wannan shine best abin da ya fi kamata mu samu a token. Muga irin waɗannan holders ɗin yana riƙe da token 59. Ni wannan no need ma na buɗe shi saboda wannan ai na san in sha Allahu wannan ɗan kasuwa ne na gaske. Yana shiga ya holding ko yayi asara ba shi da matsala. Yana jira ya samu opportunity ya ƙara siyan wani ko ya DCA. So bari muga option number four. Idan ka ga duk yau ka ga wannan token na biyu, token biyu yake riƙe da shi. Little Jeff Sewon ko? To kaga question mark. To idan ya kasance wannan masu holding percentage ɗai ɗin su ma ka tarar ka buɗe misali next wannan wallet ce, bari mu buɗe muga token 12. Misali ka dinga buɗe su ka dinga gani duka one one, duka kowanne holder a ciki yana riƙe da percentage ɗaya biyu. Yanzu Allah ka duba wannan token 230 ya za'ayi inji tsoronsa? Na san dole mai holder ne. To idan na ga dukkansu to holders ɗin nan duka 1% wannan kai holding ɗin token ɗaya guda biyu, token ɗaya guda biyu, token ɗaya guda biyu suke. To gaskiya abin tsoro ne, ka guji wannan token ɗin. Wannan shine abin da zan faɗa mana. In dai ka tarar dukkaninsu ko da ka gan ɗaya daga cikinsu yana cikin loss, akwai wani manipulation da za a iya yi. Mutum ɗaya misali holder ɗaya sai ya buɗe wallet guda ɗaya. Idan ya buɗe guda ɗaya sai ya dinga yi mata siyayya irin ta professional, irin ta insiders. Ya dinga siya, ya ta siya yana holding, da ya rikito ƙasa sai ya kuma siya, sai ga yana huge loss amma kuma still yana ƙara siya. To idan ka duba ragowar wallet ta ƙasa sai ka ga misali su kuma gaba ɗayansu irin misali na farkon nan shine yake da wannan behavior dama ya kasance na ƙasan nan gaba ɗaya duka suna holding token ɗai-ɗai Kuma da yayi ɗan yi sama fas suna waɗowa. To irin wannan babu mamaki shi wannan mai wallet guda ɗayan nan wanda yake ɗan mata buying shi ne ya buɗe wa ragowar wallettukan nan, sai yake raba hankalinka. Shi yana can yana ta zazzara ribobinsa, kamar ya zara dala 500 riba, sai ya ƙara dala 50 a can. Kaga ya ƙara nuna maka cewa ni fa wannan token ɗin mai kyau ne, ina ta still ina holding ɗinsa. Amma kuma ta can yana ta zare kuɗinsa. Da fatan mun gane wannan logic ɗin. To sai mun gane wannan. In dai mun gane wannan, to za mu samu riba a cikin kasuwar DEX. Dole idan za muyi kasuwa sai mun dinga lura da su waye holders ɗin. Ba holder ɗaya biyu ne suke nuna maka kyan token ba. Idan ka tarar da cewa wani holder yana ta siya yana in loss, to sai ka duba ka ga shin ragowar ma are they in loss or in profit, ko kuma da ya ɗan ɗaga suke masa scalping, suke mugun zabtare shi. Wasu da yawa developers ne suke wannan wayan, sai su dinga siya a token a wallet ɗaya biyu, sai su dinga ta siyansa, da yayi sama ko yayi ƙasa sai su kuma siyansa, sai su ta siya su ta tara shi. Sai ka ga ai token ɗin ai wasu ne suke dumpa shi. To su ɗin ne fa suke dumpa shi. Da sun gama ƙoshi, shi ma wannan ɗin wallet ɗin da suke mata wannan ɗin sai za ka tarar da ita ma tana ɗan riƙe da huge amount. Ita ma da sun dumpa ta shikenan sun kashe token. To wannan shine dabarar da mutane suke yi. Da fatan mun gane, za mu kiyaye. Allah ya sa mu dace. Amma muna roƙon ku da a yi mana liking da subscribing, sannan a nuna alamar ƙararrawa domin sanin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun ɗora. Kuma sannan ina roƙon mu da mu dinga kallon bidiyo na online, sannan a dinga mana commenting a nan. Muna da WhatsApp group da muke tattaunawa, muke ba da ilimi, musamman basic abubuwa na crypto. Muna ɗan sharing knowledge da kuma amsa tambayoyi. Akwai masana da yawa da za ku dinga gani a cikin group ɗin domin ƙarar da juna ilimi. To wannan shine abin da za mu faɗa. Da fatan za mu haɗu a cikin shiri na gaba, kuma za a dinga bibiyar channel ɗinmu. Ga WhatsApp number nan, za ku gani group link ɗinmu. Idan mutum yana da tambaya ko wani ƙarin haske, zai iya ajiye mana saƙo a ƙarƙashin wannan bidiyo namu domin mu amsa masa. Mun gode, mun gode, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.